Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar tare da Murtala Faruk Sanyin na. Ruwan saman da suka fara sauka a busasshiyar ƙasar kudancin California za su taimakawa ma'aikatan kashe gobara wajen daƙile harsunan gobarar daji da dama. Amma ruwan sama kama da bakin kwarya akan gabar tsaunuka da suka ƙone na iya kawo barazanar sabbin matsaloli kamar malalowar toka mai guba. Ma'aikatan gundumar Los Angeles sun kwashe tsawon mako suna kawar da itatuwa da share fili da kuma ƙarfafa hanyoyi a wuraren da gobarar Palisades da Eaton suka lalata. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta faɗa a jiya Asabar cewa galibin yankin na iya samun kusan inci 1 na ruwan sama a cikin kwanaki da yawa. To amma barazanar ta kai matsayin a yi mata shirin kota kwana na samun ruwan sama sosai da zai iya haifar da malalar laka da tarkace daga tsaunuka. Hukumar leƙen asiri ta Amurka CIA a yanzu ta yi imanin cewa ƙwayar cutar da ta haddasa annobar COVID-19 ta samo asali ne daga wani ɗakin gwaje-gwajen kimiyya. Wannan sakamako ne na wani bincike da aka fitar a jiya Asabar wanda ke nuna yatsa ga ƙasar China, duk da cewa hukumar leƙen asirin ba ta da cikakken ƙwarin gwiwa kan sakamakon nata. Sakamakon ba sakamako ne na wani sabon binciken sirri ba, kuma an kammala rahoton ne bisa umarnin gwamnatin Biden da tsohon daraktan CIA William Burns. An yaye masa kallabin sirri kuma aka sake shi a jiya Asabar bisa umarnin wanda shugaba Donald Trump ya zaɓa domin shugabantar hukumar, John Ratcliffe, wanda aka rantsar da shi a ranar Alhamis a matsayin darakta. Ƙungiyar Hamas ta saki sojojin Isra'ila huɗu a jiya Asabar domin musaya da fursunoni 200 na Falasɗinawa a wani shiri na biyu na musayar fursunoni da waɗanda ake garkuwa da su a ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza. Matan huɗu sun yi murmushi tare da ɗaga hannu da ɗaga babban yatsa ga ɗimbin jama'ar da suka tattaru a wani dandalin Falasɗinu a birnin Gaza. Akwai mayaƙan ƙungiyar da Amurka ta ayyana a matsayin ta 'yan ta'adda a kowane ɓangare nasu, kuma taron dubban jama'a ne suka kalla kafin sojojin na Isra'ila mata su hau motocin ƙungiyar agaji ta Red Cross da ke jira. Masu lura da al'amura sun ce akwai yiwuwar mutanen huɗu suna yin abubuwan ne bisa tursasawa. Waɗanda aka yi garkuwa da su da aka saki a baya sun ce an tsare su ne a cikin matsanancin yanayi, kuma an tilasta musu yin hotunan bidiyo na farfaganda. Hukumar gidan yarin Isra'ila ta sanar da cewa ta kammala sakin Falasɗinawa 200. Hakan ya hada da mutane 120 da aka yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai bayan an same su da laifin kai munanan hare-hare kan Isra'ila. Kimanin mutane 70 ne aka sako a cikin ƙasar Masar, kamar yadda gidan talabijin ɗin Kahira na ƙasar ta Masar ya bayyana. Dubban Falasɗinawa ne suka mamaye birnin Ramallah da ke yammacin gabar kogin Jordan domin tarban motocin safa da ke ɗauke da fursunonin, kuma da yawa daga ciki suna ɗaga tutocin Falasɗinu ko kuma tutocin ɓangarori daban-daban na siyasa. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da na soji sun ce yaƙin da ake yi da 'yan tawayen M23 a gabashin Congo ya yi sanadiyar mutuwar aƙalla dakaru 13 na kiyaye zaman lafiya da na ƙasashen waje. Rundunar ta M23 ta sami gagarumar nasara a yankuna cikin 'yan makonnin da suka gabata, inda ta kewaye birnin Goma da ke gabashin ƙasar, wanda ke da jama'a kusan miliyan 2, kuma yanki ne na tsaro da ayyukan jin kai. A jiya Asabar, rundunar sojin ƙasar ta Congo ta ce ta yi nasarar daƙile wani hari da mayaƙan M23 suka kai a garin Goma, tare da taimakon dakarun ƙawancenta da suka hada da dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya da sojojin ƙungiyar raya ƙasashen kudancin Afirka. Koriya ta Arewa ta yi gwajin harba makamai masu linzami na cikin jirgin ruwa zuwa tudu, a cewar kamfanin dillancin labarai na KCNA a yau Lahadi, inda ya kara da cewa makaman sun dira a daidai inda aka auna su. Ana ƙara kyautata hanyoyin daƙile yaƙi na sojojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, in ji shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un, yayin da yake sa ido kan gwajin da aka yi a jiya Asabar, in ji kamfanin dillancin labaran. Makaman sun dira kan inda aka auna su bayan da suka yi tafiya mai tsawon kilomita 1,500, a cewar rahoton, inda ya kara da cewa ba a samu wani mummunan tasiri ba ga tsaron ƙasashe makwabta. KCNA bata bayyana inda aka yi gwajin ba. Gwajin makaman da Pyongyang ta yi shine na farko tun bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya koma fadar White House a ranar Litinin. Jim kaɗan kafin rantsar da shi, Koriya ta Arewa ta harba makamai masu cin gajeren zango a cikin teku. Trump wanda ya yi
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka shafi mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa, har da matan gidan ma ba sa ba.
Madalla, a yayin da ake ci gaba da tafka muhawara mai ƙarfi baya ga cece kuce a game da taron Alkur'ani mai tsarki a dandalin sada zumunta. Shirin na wannan makon ya mayar da hankali ne akan ra'ayoyin matasa a shafukan sada zumunta da kuma sharhin shehin malami a game da batun. Taron Alkur'ani na Najeriya wanda aka yi wa lakabi da Quran Convention ko Festival wani taro ne da ake shirin yi a ranar 22 ga watan Fabrairu na shekarar nan da nuna farin ciki ga ɗabbaka ilimin Alkur'ani a Najeriya, a cewar waɗanda suke shirin yin taron. A bisa bayanan da ke shafin yanar gizon waɗanda suke shirin yin wannan taro, wato www.quranconvention.com, ya samo asali ne a bisa ƙarfafa imani, ilmantarwa da neman a ƙara haɗa kai tsakanin al'ummar musulmi daga ɓangarori daban-daban na Najeriya. Ko menene al'ummar Najeriya, musamman matasa musulmai, ke cewa dangane da wannan taron? Ga wasu ra'ayoyi.
Sunan Aliyu, mazaunin Abuja. Tunani na akan wannan Quranic Convention da za a yi watan gobe Abuja ba abu ne wanda shi ne maslaha a cikin abin da yake dawo mana al'umma. Abin da ya fi dacewa shine malaman nan malaman addini ne, malaman sunna, ya kamata a ce sun yi tunani ya wuce haka, a yi abin da ya dace, mutane su zauna ko daga ina suke a yi karatun Kur'ani. Allah zai ji mu, Allah zai karfa. Kuma taruwa Abuja nan shi kanshi matsala ne, saboda zai haɗa mutane, wayansu mutane a kowane za su da mugun abu, wayansu za su da kyakkyawan abu. Amma kowa ya zauna wurin da yake karatun Kur'ani, Allah zai karfa. Abubuwan da suke damun mu a cikin al'ummomin mu ya wuce a zauna a zuwa haɗa Abuja a yi karatun Kur'ani. Mu gudu tare mu tsira tare akan abubuwan da suka fi damun mu: talauci ne, rashin ilimi ne, rashin kula da abubuwan da Allah ya ce a yi shi ne yake damu.
Sunana Abdulbasit Musa. Taron Quranic Festival, I think it's a good thing and a bad thing, depend on yadda ka kalle shi. In ka kalle shi a ɓarin siyasa, abu ne da kasancewar yanzu ana ganin zaɓe yana ƙoratuwa. So abu ne da gwamnati za ta yi amfani da shi wajen kamfen ɗin zaɓe, ganin yadda aka yi amfani da malamai da addini a zaɓen da ya gudana.
A wani ɓangare kuma ga abin da wasu fitattun mutane a dandalin sada zumunta ke cewa.
Sunana Rayyan Childe. Ra'ayina game da wannan Quran Festival din wanda ake son tara mutane mahaddata guda 60,000 shine, mun sani dai a matsayinmu na musulmai cewa innahu la Qur'anun Karim, cewa wannan Qur'anin babba ne, kuma ba mu da abin da ya fi Alqur'ani. Amma abin da nake dubawa shine gaskiya akwai maganganu da yawa a shashin sada zumunta da ake yi na a'a, shin ya halatta, bai halatta ba, ai daidai ne, ba daidai ba ne. Ni wallahi ba ma wannan ɓangaren nake kallon abin daga shi ba. Abin da nake dubawa shine ka tara mutane 60,000 su taho daga garuruwa daban-daban su haɗu a Abuja su koma garuruwan su nan, ba ƙaramin kuɗi yake buƙata ba. Za a kashe kuɗi ne sosai kamin a tabbatar da haka ya faru. To kuma abin da nake gani shine a yanayin lokacin da ake ciki, ƙasar nan ana cikin mawuyacin hali, kowa ya sani. So gaskiya a ce za a ɗauki kuɗaɗe da yawa a kashe su domin haɗa taro, ina ganin gaskiya akwai buƙatan su a wurare daban-daban.
Sunana Ibrahim Waziri. Wato game da maganan shi Quranic Convention, ni ina ganin wajibinmu ne mu ije zace-zace, sannan kuma mu amince a babin adalci da abin da su waɗanda suke mana bayanin wannan taro suka ce mana shine ainihin makasudin yin taron. To in kuma muka duba waɗannan abubuwa da aka lissafto mana, za mu ga abubuwa ne masu kyau. Dibi da tasirin Ƙur'ani a rayuwan ɗan adam tun daga ƙarni na 7 zuwa yau, musulmi da wanda ba musulmi ba, kusan duk wani tsarin zamantakewa da siyasa da diplomasiya mai kyau da ɗan adam yake takama da shi a yau, zaka.
Samu Ƙur'ani ya taimaka wurin inganta shi.
Madalla, yanzu lokaci yayi da za mu sada ku da fitaccen malamin addinin Islama, wato Sheikh Ibrahim Duguri, wanda zai mana bayani akan wannan batu ta fuskar addini.
To, alhamdulillahi, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa Alƙur'anin nan ya yi mana jagora har zuwa gidan aljanna. Abu na farko dai, wannan cece kuce da ake ta yi a kafafe daban-daban, musamman yanar gizo, dangane da abin da ya shafi wannan taro da ake sanyi na Quranic Festival, ko ma da wani suna aka kira shi. To, mu a babin addini, tun da shi addini abu ne wanda yake bai amsa sunansa na addini sai idan yana da dalili daga aya na Alkur'ani mai girma kai tsaye, ko kuma sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wani abin da magabata waɗanda ba su saba wa sunnar ba suka aiwatar. To, a zahirin gaskiya babu wannan a cikin addinin Musulunci, duk da dai an danganta abin da Alkur'ani, amma babu a cikin Alkur'ani din inda aka ce a taro a yi wani Quranic Festival, a nassance kenan cikin nassi na Alkur'ani mai girma. Sannan kuma a hadisai ko sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama babu wani wanda yake hadisi wanda yake ya tusgo kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda yake magana ko umarni ko aka ga an taɓa yi ko an ji labari dangane da ainihin wato rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda shi aka sauka masa da Alkur'ani, akan abin da ya shafi wannan Quranic conference ko kuma festival.
Na'am malam, shin a ɓangaren magabata fa an taɓa yin irin wannan taro?
Magabata waɗanda su ake koyi da su, su ma ba a taɓa ji a tarihi sun kira mahaddata Alkur'ani ko kuma su mahaddatan sun taru sun zauna sun tattauna ko kuma sun yi ta karance karancen Alkur'ani cewa wannan ya kawo fasaharsa, wannan ya kawo gwanintansa domin a nishadantar da mutane da Alkur'ani da sunan addini. To, wannan babu shi. Wannan ita ce magana ta gaskiya abin da ya shafi aya ko ainihin hadisi ko kuma wasu magabata.
To masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin Matasa a Duniyar Gizo ke zuwa muku daga nan Murya Amurka. Yanzu bari mu sake komawa ga Sheikh Duguri. Malam, a ganin ka menene musabbabin ci gaba da cece kuce akan wannan taro mai gabatowa?
Abin da ya sa maganganun suka yi zafi ƙwarai da gaske shine, na farko, jama'a kansu ya waye. Duk abin da za ka kawo musu na addini, to yawanci sai kana da dalili. Ka kawo dalili irin yadda muka ambata ɗin nan, to sai ka ga jama'a sun amshi abin cikin sauƙi. Sannan ana tsoron danganta wannan abun da harkokin siyasa, kuma ake so a yi amfani da wasu maluma na addini, ganin cewa yanzu babu waɗanda suka yi saura wajen daraja da mutunci da ake ganin su da shi a cikin ƙasa kamar malaman addini. To sai ya zamana akwai zargi mai ƙarfi cewa so ake su ɗin ma a kawo wani abin da zai raba kansu, kuma akan abin da suka ba da gaskiya, wato suka yi imani da shi, shine littafin Allah. To kaga tun yanzu alamomi na nuna cewa in haka ɗin ne, to babu shakka waɗanda suke da wannan manufa fa sun fara cimma bukatunsu ko burinsu, domin an samu rarrabuwan kan da yawa. Waɗanda ba su yadda a yi ba, hujjojinsu shine babu shi cikin Alkur'ani, babu shi cikin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama, babu shi kuma cikin tarin magabata waɗanda suka taɓa yin waɗannan abubuwa. Sannan kuma waɗanda su suka ce sun amince da abun, to su kuma suna danganta shi da cewa ai taro ne kawai wanda za a yi shi kamar kowane taro. Alhali kuma a hankalce sai mutum ya ga cewa waɗanda duk za a gayyata fa a gurin ba 'yan garin ba ne, baƙi ne za su zo daga sassa daban-daban na ƙasar.
Na'am malam, mutane na da ra'ayoyi daban-daban akan wannan al'amari, ko za ka yi mana ƙarin bayani?
Wasu mutane har yanzu sun kasu da wani tunani daban-daban cewa idan ma addu'a ce ake so a yi wa ƙasa, to akwai hatsari a ciki, domin sukan kawo hujjoji da abin da ya faru a wannan ƙasa tamu ta Najeriya a shekara ta 1996, ta yadda aka taɓa taruwa aka ce za a sauke Alkur'ani sau miliyan 1 don saboda Allah ya kawo maslaha da sauƙi, da kuma duk wanda ke da hannu a cikin matsalolin ƙasa Allah ya yi maganinsa ta yadda shi Allah ɗin ya ga dama. To kuma an yi wancan karatun sau miliyan 1, kuma an ga abubuwan da suka faru. To yawanci wasu jama'a suna jin tsoro na waɗannan abubuwa kar su maimaita kawunansu. To irin waɗannan da yawa lallai ya kawo saɓani da cece kuce a tsakanin ba ma matasa ba kawai, al'ummar ƙasar ma gaba ɗaya, musamman wanda suke da'awar malanta ta addinin Musulunci.
To ya Sheikh, wani kira za ka yi wa al'umma a daidai wannan lokaci, musamman ma malamai?
To a nan ne kiran da nake yi shine duk abin da za mu yi ya kamata mu sani, na farko, malami kowane ne, malantarsa da kuma shahararsa ta hanyar addini shi yasa ya zamo ake sauraron sa kuma ya samu ɗaukaka. Amma idan malami zai saki hanyar da aka san shi, kuma wannan ita ce ingantacciyar hanya da bata da lokacin karewa, wato ma'ana gadon annabawa ta hanyar riko da sunnar su da kuma ainihin karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to in dai har malami saboda wata buƙata, gaskiya al'amura sun fa rikici. Da haka ina kira ga iyayenmu malamai da Cewa musan matsayinmu, kuma duk inda al'umma ta lalace ba su da gurin da za su kai kuka illa ga malamai.
Na'am, muna godiya ya Sheik. Duk da cewa wasu na kallon taron Alkur'anin a matsayin wani abu na kafa tarihi, wasu kuma na ganin cewa bai kamata al'umma su bari 'yan siyasa su yi.